Bi faƙari ilahi ya ganiyu fa agnini bi judika ya Allahu fasa'adu aqbalat. Ya subhanallahi. Ya Ubangiji, gani da talauci na, ya mawadaci a wadata ni, ni talaka ne ban da komai, haka kace. Allah yana son haka tabaraka wa ta'ala kaso. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kowane mutum, mafi yawan mutane zaka ga mutum yana so yayi rayuwa ta istiqlal, wato rayuwa mai ƴanci, rayuwa mai ƴanci, wato a ce baya buƙatar komai gurin kowa. Ma'ana wani abu ba zai taso masa ba ya je ya miƙa hannu ya ce a taimaka masa ko a sa masa hannu ko a dafa masa. In son samun sa ne yayi rayuwa duk abin da ya taso masa ya ga ya aiwatar da shi da kansa, ya samu wadata ta zuci, ya samu wadata ta hannu, ma'ana dai wadata hissan wa ma'anan. To ba haka kawai ake zama da baki ayi ta faɗan cewa ni a son samu na a ce ni zan yi kaza, ni a son samu na a ce ba a mun kaza, ni nake yin kaza. Ba da baki ake cimma wannan ba, ba da kace nace da surutu ba, a'a. Tashi ake a duƙufa a ƙofar sarki, wato mamallaki mai rinjaye wanda ba a rinjayarsa, shine Allahu Rabbul Alamina. Nan ake fakewa a ƙofarsa, shi kuma sai ya tsara maka irin tsarin da ko kai aka ce ka tsara wa kanka ba za ka iya wannan tsarin da zai maka ba na gudanar da rayuwarka cikin wato kamewa da nasara da samun ci gaba da buwaya. Dagewa ake. To wanda yake so ya sami irin wannan ƙofa ta wadata, ya zama duk abin da zai yi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yassare masa hanya daga cikin hanyoyinsa na samu, ya samu ya aiwatar da wannan al'amari, to ya dage a ƙofar sarki Almalikul Allah. Kuma wannan aiki da zan bayar yana daga cikin ayyukan da in mutum ya riƙe su yana yi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala ba zai miƙa hannunsa gurin wani ya ce ya taimaka masa ba. Insha Allahu duk abin da ka sa gaba a cikin rayuwa zaka ga Allah yana buɗo ma ƙofofin da zaka yi. Aure ne, kaga hanyoyi sun buɗe, a samu wannan, ayi lefe, ayi kuɗin gani ana so, gidan da za a zauna, abin da za a yi hidima in an yi auren, abin da za a ci a sha. Me kake so? Ginin kake yi? A'a, wani dai buƙata ka sa a gaba, zaka ga Allah yana yassare maka hanyoyinsa wanda zaka samu ka aiwatar da wannan hidimar. To wannan baitin a lura da shi, a lura da shi. Bi faƙari ilahi ya ganiyu fa agnini bi judika ya Allahu fasa'adu aqbalat. Ya subhanallahi. Ya Ubangiji, gani da talauci na, ya mawadaci a wadata ni, ni talaka ne ban da komai, haka kace. Allah yana son haka tabaraka wa ta'ala. Ka sunkuya a fadarsa, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ina roƙon ka wadata ni da baiwarka ya Allahu, ya Allah. Ni na san in kai min haka to arziki na ya gabato. Ni na san in aka yi min haka arziki na ya gabato. To fadar Allah da Annabi ya ce ba wanda ya fi son a yi masa kirari kamar Allah. To ka haɗu fadarsa kana karanta wannan, kana karanta wannan, kana karanta wannan. Habawa, habawa. Subhanahu wa ta'ala zai maka. To wannan baitin shi ake karanta kullum. Bi faqari ilahi ya gani fa aganini bi judika ya Allahu fasa'adu aqbalat. Wasu suna karanta shi 1060, 1060. Idan zaka iya haka, in ya maka nauyi kai 313, 313, 313. Yawwa, 313. Bi faqari ilahi ya gani fa agnini bi judika ya Allahu fasa'adu aqbalat. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.